من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهدي بهم سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 7 ga watan 4 shekara ta 2022. Gudunmuwar marayu a wannan rana a wannan babban masallaci na Umar ɗan Khattab da ke nan Bega Janshin Utako, babban birnin tarayya Abuja, bayan Allah sun aiko da gudunmuwar marayu kamar haka. Akwai Haruna Abdullahi Idris ya aiko da gudunmuwa wa marayu ta naira 10,000. Akwai Shamsuddin Muhammad Adam ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 10,000. Akwai Umar Ibrahim ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Akwai Bello Sani ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Akwai Hassan A. Yusuf ya aiko da gudunmuwa ta naira 5,000. Akwai Muhammad Abdullahi Nasir ya aiko wa marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 100,000. Akwai Umar Hassan ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Akwai Abubakar Gidado ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Akwai Hamisu Bukari ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Akwai Adamu Suleiman Adamu Suleiman ya aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 50,000. Sai wasu bayin Allah da taro da sisi sun haɗa gudunmuwa wa marayu ta naira 62,750. Sai wani bawan Allah da ya ce baya so a ambaci sunan shi, to amma Allah ya san shi, ko bai san shi ba? Allah yana ganin shi kuma ya san shi. Wannan bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 200,000. Daga nan sai wani bawan Allah shi ma da ya ɓoye sunansa, amma shi ma Allah ya san shi, ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 50,000. Jimlar gudunmuwa da aka kawo marayu a yau naira 532,750. Ya Allah, waɗannan bayin Allah da suka taimaka wa marayu, Allah ka tallafa wa 'ya'yansu idan 'ya'yansu sun zama marayu. Ya Allah, kar ka bar gidansu ya watse bayan mutuwarsu. Allah ka zama madadi akan iyalansu bayan sun ƙaura sun bar duniya. Idan suna da iyaye a raye, Allah ka yi wa iyayen albarka. In sun riga mu, ya Allah ka karɓi bakuncin suka lulluɓe su da rahama. Idan kasuwa suke yi su samu su taimaka wa marayu, Allah ka sa wa kasuwancin albarka. In ma'aikatan gwamnati ne, Allah ka ƙara ɗaukaka su a cikin aikin yadda za su ƙara tallafa wa marayu. Ya Allah, waɗannan bayin Allah da mu da su, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Akawun na marayu, akawun ɗin yana bankin Jaiz, sannan suna akawun ɗin JIBWIS Orphans Allazi 00 455 3753. Zan maimaita: 000455375. Sun ce, "Allah gafarta malam, time ɗin da za mu iya accessing da akawun mu saka gudunmuwa yana ɗan wahala a gare mu, amma muna da ɗan taro da sisi da za mu iya bayarwa gudunmuwa inda za a iya karɓa a hannu." In Allah ya yarda, daga yanzu 'yan agaji in sun zo kamin a fara tafsiri, ba za a rinka karɓar taimako a masallaci ana karanta Ƙur'ani ba. Kamin a fara tafsiri, 'yan agaji da za su zo, duk wanda yake da gudunmuwa da zai bayar wa marayu sai ya bayar ta hannun 'yan agaji. Za kuma a lissafa a ga abin da aka bayar, za mu sanar in Allah ya amince. Wanda kuma ya zo an fara tafsiri, za mu aje 'yan agaji a ƙofofin masallaci. Kamin ka shiga kana iya fara wata ibadar, shine ka ba ɗan agaji sadakar tallafawa marayu, sannan ka shigo cikin masallaci ka zauna. Allah ta'ala ya sa mu dace. In ba ko kobo aljihun ka ce wa ɗan agaji assalamu alaikum, kai ka wuce ka shiga masallaci ka zauna. Kai ma Allah zai karɓi sallamar ka in Allah ya amince. Na'am, ana rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Mun ji Annabi Musa yana miƙati, Ubangiji ya bashi labarin al'ummarsa sun koma ruwa suna bauta wa ɗan maraƙi. Nan take Annabi Musa ya yanke duk abin da yake ya kamo hanya da gaugawa. Ƙur'ani ya ce gadbana asifa, yana mai fushi, yana mai baƙin ciki, yana cike da damuwa. Ya zo ya samu mutanen nasa ya ce, Allah wadaran abin da kuka aikata bayan tafiyata, kuna gaugawa ga lamarin Ubangijinku ne? Allunan autaron da ya karɓo bai san sanda ya watsar da su ba, domin da gangan Annabi Musa ba zai watsar da attaura da maganar Allah a ciki ba, amma saboda ɓacin rai ya kai wani irin matuƙa da ba zai iya controlling kansa ba, wannan yasa ya watsar da allunan attauran. Wani abin da zai baku wato mamaki shine sanda Allah ya sanar da shi mutanensa sun koma bautar ɗan maraƙi, bai watsar da allunan attauran ba, saboda bai gani ba, yanzu labarin Ubangiji ya bashi. Amma da ya zo ya ga mutanen nasa suna bautar ɗan maraƙin, Sai hankalinsa ya tashi. Bahaushe ya ce gani ya kori ji. Shi yasa da ya gani da idanunsa, shock da ya samu na bakin ciki yasa bai san sanda ya watsar da allunan attauran ba. Ya kuma kama gashin kan dan uwansa da gemun dan uwansa yana ja, sai da dan uwan ya masa dogon bayanin matakan da ya ɗauka, amma mutanen suka yi su karɓi gyara, har ma suka yi yunkurin su kashe shi. Sannan Annabi Musa ya haƙura. Muka ce wannan fushi da Annabi Musa yi, fushi ne da Allah yake maraba da shi, fushi ne da Allah yake so. Shi ne ka yi fushi in an saba wa Allah. Kar ka zama a cikin gidanka in an ga fushinka an taka dokarka, in an ji kana bala'i shine ba a gama tuwo da wuri ba, kana billahi lazi ba zai yiwu ba, tun shekaran jiya da ba da kuɗin cefa ne, a ce ƙarfe 2 rana abinci rana bai kare ba, ko a gama ko a yi musifa ko a yi bala'i, sai in zama a rado in yi tuma in dirko a cikin gidan nan, kowa da kowa ma ya kurin kus. Ka ji namiji yana bambami, amma matar ta fita ba hijabi, hankalinsa a kwanci, ba damuwarsa ba ne. Ya zo ya same ta tana kallon bidiyo na batsa, hankalinsa a kwanci, ba damuwarsa ba ne. Ya zo ya samu abokansa da ita kanta ko ɗan kwali babu, ana zaune a kan tebur ana shan shayi da snacks, ba damuwarsa ba ne. Shi a wurinsa ma wannan tawaye ne. Balle aka rashin sa aka samu ɗan boko mai tunani irin na Bature, addayus, wanda bai kishin iyalinsa. Manzo Allah ce ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Wallahi wata baiwar Allah ta bugo min tambaya, ta ce malam na rasa inda zan sa kaina, mijina zai shigo da abokansa ya ce ni zan zo in yi sabi musu abinci a dining table. Na ce ba laifi ba ne, annabi da sahabbai sukan je gidan sahabi, matar sahabin kuma ya zama ita ke raba musu abinci. Na ce ba laifi ba ne. Ta ce to aka rama kalla ba zai yadda in sa hijabi idan zan yi sabin ɗin su abincin ba, ɗan kwali ma ba zai yadda ba, sai dai in tattara gashi na in kulle. Wai yana so ya gwada musu ya auro mata mai gashi saboda Allah ya azarta ni da gashi. Ko gyale dama ba dama na yafa, irin shigar da ya kamata daga ni sai shi, ita yake buƙata na yi, na zo ina sa musu abincin. Kun san ɗan boko idan matarsa ta suna sabin abinci, ta sa irin ɗinkin nan da ake cewa leƙa gaye, an fafara ƙirjin rabin mamanta a waje, da za ta duka shikenan wal jaharu fi ma yujharu fihi. Komi da komi ya bayyana. Idan ta zo tana sa wa bakin abinci, shi ba ita yake kallo ba, bakin yake kallo. Wai yaga suna kallanta ko ba sa kallanta. Idan ya ga ba sa kallanta, kowa wannan na danna handset, wannan na magana da wannan, duk sai ransa ya ɓaci. Wai ashe bai samo zankaɗaziya ta zuwa fati ba. Amma idan ya ga kowa ya bar me yake yi, sun kura mata ido, sai ka ce mayu, sai daɗi ya kama shi, ya ce yauwa billahi lazi na sumar da su gaba ɗaya, na sumar da su. To ran da mala'ikan mutuwa zai sumar da kai, kai kuma za ka tsiya. Na ce mata wannan kuma bai halatta ba. Ta ce to yau ina cikin gida a falo ina ɗan aikace-aikace, ashe abokinsa ya shigo bai yi sallama ba. Haka ya shigo sadab-sadab ya zo har bayanta, sai ya sa hannu ya rufe mata ido. Wai sai ce mata guess who, wai ta kintata wane ne rufe mata ido? Matan abokinsa ba. Sadab sadab ta baya ya makale a bayanta, sannan ya ɗora mata hannu a idanu, wai ta gane wane ne, irin abin da yara suke yi ɗin nan. Ta ce na kaɗe hannunsa na masa Allah ya isa, na shiga ɗaki na kulle, ba fito ba sai da ya bar gidan. Na ce to ai sai ki yi mijinki bayani. Ta ce ala gafarta malam, barka je yadda aka yi, mijin nawun ya dawo kuma na gaya mishi. Na ce kaga abin da nake gaya maka, ka shigo da abokanka ka ce sai na fito cikin su ba hijabi, ga illa yanzu ta fara bayyana. Abokin ka wane ɗazu ina tsaye ina harka ta a cikin gida ban san da shi ba, kawai ya shigo wai ya rufe min ido, wai in gesin wane ne ya rufe min ido. Wai sai mijin ya kalle shi ya ce and so what? Kaji dan boko, wai and so what? Wai to abokinsa ya zo ya kama fuskata ya rufe mata ido, to sai me? Me a ciki?
Wace matsala aka samu? Ya zo nan ko kai aka ba takarda da biro aka ce kai list ɗin 'yan wuta, bai kamata ka sa sunan shi a ciki ba? Allah ka gafarta mana. Ana so kai fushi idan an taɓa dokar Allah. Idan an taɓa ka, kai kuma ka yi me? Ka yi haƙuri. Ba in matarka ta yi miya yaji ya yi yawa ne za ka yi bala'i ba, ko gishiri ya yi yawa, ko ba a gama da wuri ba, sai ka ce cin tuwo ka zo duniya. A lokacin za ka yi ta musiba. Wani ma butarsa kawai ɗaga ya ji babu ruwa a cike, ce billahi lazi ba zai yi ba, a ce dai buta ta ba a sa mata ruwa ba, an nemi bala'i a gidan nan, ko a sa wa butar nan ruwa, ko wai ruwa a buta ba a saka ba, nan ne zai yi musiba. Amma da za ta saba wa Allah ba damuwarsa ba ne. Magabata matarsu in ta musu laifi ko kuskure, personally ƙoƙarin su ma su lallashe ta kar ta shiga damuwa. In kaga hankalinsu ya tashi, ta saba wa Allah. Akwai wanda matar farfesun kifi ta yi, ya sha farfesu, ya tsuguna ya ce ta zuba masa ruwa ya wanke hannu. Ta ɗauko irin ƙatuwar butar nan ta ƙarfe, tana zubo masa yana wankewa, butar cike da ruwa, abunka da mata hannun ba ƙwari, sai butar ta kubuci. Bakin butar ya same shi a goshi, da ya sare shi jini ya feso a wannan lokaci. Mata ta ɗora hannu a ka ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya ɗago ta ta kalle shi, sai ta ga shi dariya yake yi. Ta ce mai gida, ya zan fasa maka kai kana dariya? Ya ce ke ki kwantar da hankalinki, dama wurin yana mun ciwo, an ce sai na je wajen wanzan ya tsaga. To yanzu kin fasa wurin, mataccen jinin ya zube, kin hutar da ni zuwa wajen wanzan balle biyan kuɗi. Allah miki albarka. Wai yana so sai ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan incident din baya so ya canja mood ɗinta a wannan ranar. Kai, akwai gyara Ahlus sunna. Akwai wanda shi saboda ya ma fahimci sunna, wai zai falla matarsa da mari sai ya yi bismillah. Wai shi dan izala ne ya gane sunna larama. Ana raba ya ce wallahi babu da ya gane. Wai zai falle ta da mari sai ya bismillah. Wai annabi ya ce a rinka yin bismillah in za a yi abu muhimmi. Bismillah Allahu akbar, pau, sai ka ce wanda zai mari shedan. Yau nan ba jifa shedan ka je ba, mai hada ka da wani hadda bismillah Allahu akbar, wai matarsa zai mara. To shi fushi dan Allah wannan abun yabo ne. To amma a matsayin ka na dan adam, wata nan dole a fusata ka. A matsayin ka na me? Dan adam, siffar ka ce ta dan adam, haka Allah ya yi ka. Sai dai abin da ake so ka yi controlling. Ya ake controlling? Idan mutum ya fusata, jininsa ne yake tafasa a lokacin, zuciyarsa za ta harbo jini mai zafi. Tiririn jinin shi yake toshe zuciya, wani lokaci ya toshe faculty na gani, ya toshe faculty na ji, ya toshe faculty na reasoning. A wannan lokacin kana iya yin taɓargazar da za ka yi da dama daga baya. Wani irin sai ɓaci ko gani bai, sai ka ga yana tuntube yana faɗawa rami saboda ɓaci rai, saboda wannan tiririn ya toshe faculty na ganinsa. Wani in ya fusata, in kuna magana bai jin me aka faɗa, saboda wannan tiririn ya toshe faculty na jiɗi shi. To wannan ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisai da yawa sai ya ba mu process da ake bi ka yi controlling. Kana zuwa ana cewa ka yi haƙuri, ka ce to kullum a ɓata mutum rai, a ce ku yi haƙuri, ni billahi lazi haka Allah ya yi ni, haƙuri misƙala zarratin ban da shi, kuma haka Allah ya yi ni, in za a zauna da ni haka, a zauna da ni haka. Abin da kake so ga mutane shine kai dan wuta ne. Duk inda ka je an shiga aljanna.
يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Duk wanda ka gani aljanna sai da ya haƙuri. Wa jazahum bima sabaru.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
To je ka cikin suratul Radi.
نعم. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا
Yayi dan gari.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Kai su aljanna.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me suke ce musu?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Je ka suratu Ali Imran, qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
To su wane ne yan aljannar?
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Menene sifar su ta gaba?
الصابرين والصادقين والقانتين.
Wal munfiqina.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Kai su. Je ka suratul Baqara, laysal bir.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Na'am.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
To ka zo.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Wani certificate Allah ya ba su?
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Duk wannan ayoyin su ake yabawa? Su ake yabawa? Masu haƙuri. Duk wanda ka gani a aljanna mai haƙuri ne. Wai shi yana haƙuri misƙala zarratin, haka Allah ya shi. Wa gaya maka haka Allah ya yi ka? A wace aya Qur'ani kaga cewa Allah ya ce haka yi ka baka da haƙuri? Abin da ake buƙata kai control. An gane wannan? Ya za ka yi control? Idan ka ji ranka ya ɓaci, idan a tsaye kake, samu wuri ka zauna. In a zaune kake, samu inda za ka kishin gida. To in ka zauna za ka kai naushi, amma kana tsaye fa, idan ka kishin gida akwai alamun shirin fada. Amma kana tsaye sai ka ruka ka fara da kafar wando, kamin a ankara sai ka je ka fara kai naushi.
Da kajiranka ya ɓaci, abu na farko da za ka yi, samu wuri ka zauna. Ƙa'ida ta ɗaya kenan. Ƙa'ida ta biyu, in kana magana ka daina, kai shiru. Duk sanda kana cikin fushi kuma za ka ci gaba da magana, sai ka yi ɓanna. Sai ka yi me? Ɓanna. Ranka ya ɓaci, an kular da kai, ko ba wane ne ya baka haushin, to shiru ka ƙi magana. Duk karatun da shaidan zai maka, kakka saurari shi, kar ka yi magana. In Allah ya da zaka ji zuciyarka ta fara sanyi. Idan kai wannan sai ka ji zuciyarka har yanzu bata huce ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai baka abu na uku, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane guda biyu suna cacar baki, abin yayi zafi, ɗayan ya fusata, idanunsa sun yi ja, wasu jijiyoyi sun bayyana a fuskarsa saboda ɓacin rai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na san wata kalma da mutumin nan zai faɗe ta, da bakin ciki da ɓacin ran da yake ji zai tafi ya bashi, da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda fushi daga wa yake? Daga shaitan. Yanzu ka nemi tsari da wa? Ka nemi tsari da shaitan. Mun samu abu nawa? Uku. In ka ji har yanzu baka huce ba, to manzo Allah sai baka abu na huɗu da zaka yi. Samu ruwa kai alwala. Samu ruwa kai alwala. Fushi daga shedan ne. Shedan da me aka yi shi? Da wuta. Me ke kashe wuta? Ruwa. To wannan ruwan da zaka ɗeba kai alwala, kaman ka yayyafa wa wutan wurin nan shedanin ruwa ne. Wannan zai sa ka ji sanyi a ranka. Idan ɓacin rai ya kai ɓacin rai, ka yi alwalan ma amma sai huci kake har yanzu dai ka ƙi ka huci, to sai ka abu na biyar. Menene abu na biyar? Sai ka tuna da falalar haɗe fushi. Ka tuna da hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ladar haɗe fushi, da ayoyi da Qur'ani ya faɗi ladar haɗe fushi. Sura ta Ali Imran, Allah ya ce wasari'u ila magfiratin.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga wata gafara daga wajen Ubangijinku da wata aljanna wacce faɗinta kamar sammai da ƙasa. Allah ya ce an tanada ta ga masu tsoron Allah. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, suwaye masu jin tsoronka? Sai Allah ya ce alladhina yunfiquna, su ne waɗanda suke ciyarwa, fi sarra'i, a lokacin da suke cikin wadata, wadarra, lokacin da suke cikin tsanani ma suna cikin talauci, juhudul muqil. An tambayi manzon Allah wace sadaka ta filada, ya ce juhudul muqil, ƙoƙarin marashi, bai da shi amma ya kokota da kyar. Kai kana ga ya ba marayu gudunmu ₦5, kai kana ganin cewa bai yi ƙoƙari ba. Duk duniya ₦10 yake da ita, ya raba biyu, ya ba da nawa? Ya ba da 50% na abin da ya mallaka. Ya yi ƙoƙari ko bai yi ƙoƙari ba? Ya yi ƙoƙari. Wani yana iya ba da miliyan 1, amma wannan ₦5 ɗin tafi wacce miliyan 1 lada. Saboda shi wanda ya ba da miliyan 1 bai ba da 1% na abin da ya mallaka ba. Wanda ya ba da ₦5 kuma ya ba da mai 50% na abin da ya mallaka. Shi kuma Allah ba abin da aka bayar ɗin ne ke da muhimmancin wajensa ba, imaninka a zuciya lokacin da ka ɗauka ka bayar, shi Allah wannan ne ke da muhimmanci a wajensa.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Fayaskaruna. Ɗabi'a ce wannan ta munafukai. In za a je yaƙi, annabi ya ce a kawo gudunmuwa, sahabbai na kawowa, munafukai suna gefe suna kallo. Sai na Abubakar ya kawo dukiya mai yawa, dukiyarsa gaba ɗaya. Umar ya kawo rabi, sai na Usman ya kawo dukiya mai yawa, Abdurrahman bin Auf. Munafukai suka koma gefe suka ce zancen banza, ba dan Allah suka yi, bari ya ci.
Ƙarya ne, dan a gani ne, dan a ce wasu suna da arziki, a su ne masu imani. Wannan ya ce ba dan Allah aka yi ba, ba lada, ba dan Allah aka yi ba. Yaushe mutum zai aiki addini ka ce ba lada, ba dan Allah ya yi ba? Zuciyarka saka shiga gano? Kai ke masa hukunci da abin da ke zuciyarsa ko Allah? To mun ji ba dan Allah ya ba. Sai ga wasu talaka su ko dan dabino suke da shi, suka dan ɗebo dan dabino a tafi hannu, suka ce ya Rasulullah, ga waɗannan ƴan ƙwarorin dabinon ko ƙwara ɗan ɗaya araba wa sojoji, mu ma dai mu samu lada. Munafikai suka kalla suka tuntsire da dariya, suka ce inna Allaha la ganiyun an hadhihi sadaqa. Ka ce me Allah zai da wannan sadaka ta dan dabino? In ban da hauka ka rasa abin da zaka ba Allah sai wannan ƙwarorin dabino. Wanda ya bayar da yawa bai iya ba, wanda ya ba da kaɗan bai iya ba, waye iya? Shi da bai ba da kokobo ba. Munafiki kenan. Har yanzu akwai su ko babu su? In wani ya ce kwamitin marayu ga miliyan 1, ce kaji sadakar riya. In ya ga wani ya jefa kwandala ya kyalkyale da ya ce wai kwandala, to kwandala mai za ta saya maraya? Ko fiya wata ba za ta saya ba, wannan dai ba lada. To kai da baka ba da kokobo ba, kai faɗi ladar ka nawa ce? To akwai juhudal muqil, shine fi darra. Sai Allah ya ce wal kazimin al ghaiz, da masu haɗe fushi. Masu haɗe ka fusata amma ka haɗe fushin. Akwai wata kissa, wasu malamai sun jingina ta zuwa ga Sayyidina Umar, wasu malamai sun jingina ta zuwa ga abin Al-Hasan ibn Ali. Tana yi wa ya zama ta maimaitu ga dukkansu. Sayyidina Umar ya yi muhimman baƙi masu daraja, ya sa a musu farfesu. Yanzu an gama, baƙi sun gama hallara, aka tura kuyanga ta ɗauko. Sai kuyangar ta ɗauko abincin a buɗe. Ba khalifa ba, ko kai aka kawo maka abinci a buɗe a gida, ai za ka yi magana, ka ce ba marfin da za a yi rufewa ne. Tun daga nan ran Sayyidina Umar ya ɓaci. A ƙara wa taɓo ruwa, da ta zo sai ta tuntube, sai ta juye masa tafasasshen farfesu ɗin a kansa. Ga zafi, ga ƙuna, ga an ɓata mai riga, ga embarrassment a cikin baƙi. An daɗe ba ga ɓacin ran sai na wani ranar ba. Da ya zabura sai da ya miƙe tsaye, ya ce zo nan. Da ta kalla ta ga cewa fa ta yi ɓanna, Allah ya taimaka ba jahila ba ce, sai ta tuno da wannan ayar da Allah ya karanta. Ta ce ya amiral muminin, Allah fa ya ce wal kazimin al gaiza, da masu haɗe fushi. Sai na Umar ya yi shiru kot, ya haɗe fushin. Ya koma ya zauna. Ya ce da amma duk da haka ƙaraso. Sai da ce Allah ya ce wal afina anin nas, da masu yafe wa mutane. Sai na Umar ya yi shiru, ya ce to shikenan, na yafe miki. Ta ce Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ya yi shiru, ya ce to na kyautata miki, da kina ku yanga, na yanta ki, kin zama ya daga yau. Saboda sai na Umar kana waqafan inda kitabillah. Shi sai na Umar da an ja aya nan yake tsayawa, bai tsallakawa. Ba irin mu ne yanzu ba, a jawo aya ka ce to na ji, ba na ta ayar ba ne, to amma me? Maƙiyin Allah, amma me? A jawo aya ka ce eh na ji, na ji, ba wai ban yarda da Qur'ani ba ne, to amma a jawo hadisi a ce rawahul Bukhari ka tsallaka, amma waigi da rawahu Muslim ka tsallaka, balle Turmuzi kan ka turmushe. Shi ba haka yake ba. Ibn Abid Duniya ya kawo a cikin littafinsa Kitabul Hilm, wani littafin Fari. Abu Zar al-Ghifari yana da bawa da yake masa kiwon tumaki. Bawa yanzu ya je kiwo ya dawo, amma ga tinkiya ɗaya an karya mata kafa tana ɗingishi. Abu Zar Gifari ce kai yaro, wannan tinkiyar kuma fa ya aka yi kafanta ta kare? Ya kalle shi ya ce ni na karya mata. Ban gane kai ka karya mata ba, kuskure aka samu. Ya ce ba wani kuskure, da gangan. Ya ce ka karya kafar tinkiyar da ganga dan me? Ya ce dan in baka haushi. Ki kaji tambaya da ansa.
Allahu Akbar.
Ba bawa ba, Ai ko ɗanka ne zai ba da labari a ranar, balle bawa da bai wuce ka kai kasuwa ka sai da shi ba. Bawa. Abu Zarr Gifari magana ta ɓata masa rai. Da ya yi shiru, da ya ɗago kai sai wata magana, sai ce wallahi la'aghizanna man harasaka ala gaizi. Ba kowa ya zugo ka ka bani haushi ba sai shedan. To ni kuma shedan din da ya zugo ka, ni kuma yanzu shi zan ba haushi. Yau zai ga tsiya, zai gane da wa yake bugawa. Ya ce da kana bawa, saboda wannan haushin da ka bani na yanta ka, ka zama ɗa daga yau. Ya ce in ga tsiyar shedan, shi kuma yau ya je ba zai bacci ba. Wannan shi zai nuna maka haƙuri irin nawa? Irin na magabata. Me yasa magabata suke wannan haƙurin? Bari ku ji dalili. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce man kazama gaizan wa huwa qadirun ala an yunfizahu. Mutumin da aka bashi haushi, wani ya bashi haushi, kuma wanda ya baka haushi din zaka iya yin maganin shi, ka fi ƙarfin shi, zaka iya yin kulikulin rakiya da shi, zaka iya wasan kura da shi, bai kai ba, bai isa ba, ka fi ƙarfin shi, ya baka haushi, amma maimakon ka ɗauki mataki ka wulaƙanta shi, sai ka haɗe fushin. Shine wa huwa qadirun ala an yunfizahu. Ka haɗe fushi alhali kana da ikon ka zartar da fushin. Dan wanda ya ɓata maka rai ɗin kana iya yin magani shi, ba mai iya cetonsa, amma ka kalli girman Allah ka haɗe fushin, kai haƙuri. Manzo Allah ya ce idan kiyama ta tsaya, Allah zai sa 'yan matan aljanna su yi layi, a kira ka a ce ka zaɓi guda ɗaya an baka.
Allahu Akbar.
Ba 'yan matan Abuja ba ba.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Allah magana 'yan matan hurul ain. Qur'ani da ya zo siffanta su ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun. Kai za ka ɗauka lu'lu'u ne da aka lulluɓe shi a cikin baƙin ƙyalle. Idan aka ɓoye lu'lu'u a cikin baƙin ƙyalle, sai aka ɗan buɗe gefensa, sai ka leƙo shi ta cikin baƙin ƙyallen, lokacin ne kyansa zai bayyana. Faran mace ta sa farin hijabi, farinta ba zai fito sosai ba kamar ta sa mai baƙin hijabi, saboda bididdiha ta tamayyazul ashiya'u. To lu'lu'u da aka ɓoye cikin baƙin ƙyalle, sai aka ɗan buɗe kaɗan sai ya leƙo. Irin kyansa yadda ya leƙo ɗin nan, to haka 'yan matan aljanna suke. Da mata aljanna za ta shigo cikin masallacin da ta kalle ku, ta yi murmushi, ta ce sannun ku da jin tafsiri, kowa sai ya faɗi su ma, har da mai wa'azi. Da za ta shigo wurin da ta kalli diji ta ce a L.A. Ibrahim, wallahi dan daɗin murya ta sai ya faɗi ya mutu. Hadisi ne. Saboda bala'in zaƙin muryarta. Kuma ba ta da aiki banda rerawa mijinta waƙar soyayya, waƙar bege, aikin ta kenan. In mata aljanna na yawan mijinta waƙar soyayya, don tsabar zaƙin muryarta da fasahar da ke cikin waƙar, da zai iya mutuwa don daɗi da ya mutu. To lokacin an wuce baya da za a mutu ne, shi yasa yake da rai har yanzu. ‘Yan matan aljanna za a sa su layi, sadakinta shine ka haɗe fushi. Duk dukiyar Abuja a tara ta, hada ta Central Bank da ta NNPC da ta Federal Inland Revenue da duk a tara ta, ba za ta iya biyan sadakin mata aljanna guda ɗaya ba. Wallahi ba za ta iya biya ba. Kai ba ma sadakin mata aljanna ba, hadisi ne, ku je ku karanta Hadil Arwah na Allama Ibn al-Qayyim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairu min ad-dunya wa ma fiha. Gelan da mata aljanna ke dorawa a kanta, da za a sai da duniya da abin da ke ciki ba za su biya kuɗin gelan ba. Gelan da take dorawa a kai, gelan ba, ba kan ba, gelan. Da gelan da kan wanne fi tsada tsakaninku da Allah? Ban ji ba. Gelan ne fi kan tsada ko kan ya fi gelan tsada? Dole an yadda kan da aka lulluɓe da gelan ya fi me gelan tsada. To mu kasa kasa da wuyan fa, wanne fi tsada? Wuyan. To mu ƙara kasa kasa da kafadar fa, wanne fi tsada? Kafadar ko? To mu mata aljanna, mata aljanna a ce a yi layi ka zaɓi guda ɗaya, ai da kaga ruwan ido. Saboda kawai ka haɗe fushi alhali kana ikon ɗaukar mataki.
Matarka ce kana iya maganinta, ɗanka ne kana iya maganin shi, yaron gida ne kana iya kore shi, ma'aikaci ne a ƙarƙashin ka kana iya bashi kwairi, kana iya dismissing nashi, ba abin da ba za ka iya da shi ba. Amma don girman Allah ka haɗe fushin. To a lahira in kiyama ta tsaya, Allah zai ce ‘yan matan aljanna su layi, a ce ɗan Asabe, ka ce na'am, a ce zo, a ce zaɓi wacce kake so a nan ciki. Da Allah in kana da hankali ka tuno da wannan hadisin, za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba? Za ka yi haƙuri. Shi yasa duk waɗancan matakai in ka ɗauka ba su yi ba, malamai suka ce to sai ka ɗau wannan mataki na gaba, ka tuna da hadisai da suka yi magana akan falalar haƙuri. Nan na karanta mana hadisi kwana ɗaya ne kawai tallinta, suna nan birjik. To ka ma ja hadisin, amma har yanzu dai baka gama hucewa ba. Malamai suka ce to akwai shawara ta gaba, shine ka samu madubi ka kalli fuskarka. Me za ka samu? Madubi. Kai me? Idan ranka ya ɓaci ka fusata, idan aka miƙo maka madubi ka kalli fuskarka, ka ga yadda ka zama mummuna, idanunka sun yi jajawur, labban bakinka sun kumbura, kumatunka sun yi sintim sintim, hancinka kamar an naushe fura. Wallahi kai da kanka zaka ce harkar nan ba ta arziki ba ce, ya kamata a haƙura da ita haka. Waɗannan hanyoyi ne da malamai da suka karanta fiqhul ghadab, fiqhun fushi, suka ce ɗan adam zai yi amfani da su yayi me? Yayi control ɗin kansa idan an bata masa rai. Kar ka yadda idan ranka ya ɓace ya zama fushi ne yake yin abin da ya ga dama da kai, ka gama lalacewa. Allah ka gafarta mana. To Annabi Musa ya fusata, amma ya yi fushi ne dan Allah. Yanzu kuma ga Harun ya masa bayani. Harun yana masa wannan bayani sai jikinsa ya sanyi. Me ya faɗa wannan lokaci, Alarama?
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Kala, sai Annabi Musa ya ce rabbi gifirli. Yanzu ya sake kan ɗan uwansa, ya gane ba laifin shi ba ne, kuma ba da gangan yayi ba, fushi ne ya jawo haka, fushin kuma dan Allah. Ya ce rabbi gifirli, ya Allah rahmatik, ya Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin,
وأدخلنا في رحمتك.
Wa adkhilna fi rahmatik, ya Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Sai ya ce mai a gaba?
وأنت أرحم الراحمين.
Wa anta arhamur rahimin, lalle Allah kai ne mafi jan kan masu jin kai. Allah ka ji kanmu gaba ɗaya. Kun ga a nan gurin Annabi Musa ya koma yana neman gafararwa, gafarar Allah, yana kankan da kansa ga Ubangiji. Sai ya ce rabbi. Malamai sun ce in za ka yi addu'a ana so ka fara da rabbi ko rabbi ko rabbana ko ya rab, ka fara da kiran Allah da rububiyarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum ya zo zai addu'a ya ce ya rab, ya rab, ya rab, ya maimaita sa uku, ko ya ce rabbi, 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 ya maimaita sa uku, ko ya ce rabbana, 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 ya maimaita sa uku, Allah da kansa sai ya yi magana. Me Allah zai ce? Allah zai ce sami'tuka ya abdi fas'al tu'ta. Allah zai ce na ji ka ya kai bawa na, tambayi duk abin da kake so in baka. Malaman suna ne suke karantar da ku yadda ake addu'a Allah ya karɓa. Malamin bid'a ya koya maka yadda ake addu'a, to shi ya ci me? Ai shi shagon sa kenan addu'a. Ai shi kawai shine director protocol na Allah. In kana da file na addu'a ka kawo ta office ɗinsa ya yi indozin sannan ya tura gaba. Annabi Muhammad ya ce in ka ce rabbi rabbi sau uku, Allah zai yi magana ya ce na ji ka ya kai bawa na, tambayi duk abin da kake so in baka. Wannan ne yasa ka ji Annabi Musa sai fara da me? Ya fara da rabb, ya kira Allah da rububiyarsa. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama?
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم، سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Na'am.
وكذلك نجزي المفترين.
Allah ya ce innal ladhina takazul ijla, lalle waɗannan waɗanda suka riƙe dan maraki a matsayin abin bauta, suka bauta wa dan maraki, suka yi wa Allah shirka, Allah ya ce sayanaluhum ghadabun min rabbihim, fushi zai same su daga wajen ubangijinsu. Bayan fushi Allah ya ce wa zillatun fil hayatid dunya, da kaskanci tun daga nan rayuwar duniya. Shirka bala'i ce ya ku bayan Allah. Allah ka raba mu da yi maka shirka. Ga kuma shirka shedan ya baza ta da yawa.
Manzon Allah ya ce yadda shirka ke boyuwa cikin al'umma, a samu baka, a samu tururuwa, tururuwa fara ce ko baka? Baka ce. Ta yi tafiya akan bakin dutse da daddare, tururuwar baka, dutsen baki, ga duhun dare, sai a kira ka ce ka nuna ta inda ta bi, baka haska da tocila ba, za ka iya nunawa yadda sawun tururuwan nan zai ɓuya maka. To shirka ta fi haka ɓoyuwa a cikin al'umma, sai wanda Allah ya tsallakar. Shi yasa manzon Allah addu'a yake, ya Allah ina neman tsari in maka shirka alhali na sani, ya Allah kuma ina roƙonka gafarta mun da ne maka shirka ban sani ba. Neman tsari yake yi, tsari yake nema a wajen Ubangiji, kar yawa Allah shirka ya sani ko bai sani ba.
اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ina neman tsari a wajenka in maka shirka alhali na sani, da sani na ce maka shirka, Allah ka tsare ni. Annabi ba zai yi ba. Yace ina kuma neman gafara a wajenka idan ne maka shirkar alhali ban sani ba. Kenan boyuwar shirka hatta kai ga annabi da ya fi kowa sanin shirka yana neman gafara kar yau Allah shirka bai sani ba. Idan annabi na neman gafara kar yau Allah shirka bai sani ba, suwa suka fi cancanta su yi wannan? Mu da ba mu gama sanin ta ba. In ta ɗauro bakin zani ka gane ta, ta koma ta ɗauro bulu. In ka gane ta, ta koma ta ɗauro ja. In ka gane ta, ta koma ta ɗauro kore. Sai dai ta tsumbula ka cikin ruwa. Shaidan murnarsa ba ta cika sai ya ga ya ɗora ka akan shirka. Me yasa yake murna? Saboda ya san cewa duk laifin da kai wa Allah, Allah zai iya yafewa ko ka mutu baka tuba ba. Amma ban da shirka, ita Allah bai yafewa. Ai Qur'ani ne fada, inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ya ce duk laifin da kai masa in ya ga dama zai iya gafarta maka, amma shirka kan yayi wa kansa alƙawari ba zai yafe ba. Da Allah shirka ta yi muni ko ba ta yi muni ba? Kana yau da ka ce maka za a maka fidda'u, babanka ya mutu kwana 3 sun cika, malaman bid'a a taro, kowa da katon aljihu za a ci kuɗin magada, wai an zo a yi fidda'u. Kun san menene fidda'u? Wai babanka yana wutar jahannama, za su karɓo fansarsa. Za su karɓo me? Fansa, shi ake cewa fidda'u. Wai za a karɓo belin babanka yana wuta. To ni ka zo ka ce za ka min fidda'u, zan fara cin kwala kake da sai ka min bayani ya kai ka gane tsohona yana wuta. Ta nan za a fara karatu. Allah ka gafarta mana. In dai kai wa Allah shirka, Allah ya ce yayi alƙawari ba zai ba, ba zai yafe ba. Kai wa Allah shirka ka mutu kana shirka, wallahi aljanna har abada ban da kai. Innahu man yushrik billahi.
وقال المسيح يا
Ya bani Isra'ila.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Na'am.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
To kai shi wuta ka baro.
ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce lalle duk wanda yayi wa Allah shirka kuma ka mutu kana shirka baka tuba ba, to wannan mutumin faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kai ka shiga aljanna ma haramun ne inji Allah. Sai Allah ya ce wa ma'awahun nar, tunda ba zai shiga aljanna ba ina ne makomarsa? Makomarsa wutar jahannama. Dan ba mai yawon banza akan titi a lahira, ko dai kana wuta ko kana aljanna. Shine wa ma'awahu annar. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, azzalimai ba su da mai taimako inji Allah. Kai wani misali da Allah ya bayar akan shirka, misalin dole ya baka tsoro. Allah ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama karra minas sama.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce innahu man yushrik billahi, wanda yayi wa Allah shirka, wa man yushrik billahi, wanda yayi wa Allah shirka, fa ka'annama karra minas sama. Ka ɗauki ƙaramin misali, a samu jirgin sama ya tashi sama sai ya ci kafa 37,000 a sararin samaniya, sai a jefo ka ta windo. Yaya? Ka san kai ba ma sai an ce zaka mutu ba, ba magana mutuwa ake ba. Yanzu ana magana akwai da za a yi maka sallar jana'iza ne ko ba inda za a yi maka sallar jana'iza? Sannan da ka faɗo daga saman sai ka yi tazarci. Da ka faɗo daga saman kamin ka iso sai a samu su tsuntsaye kuma su yaga yaga da naman ka a sararin samaniya kamin ka iso ƙasa. Ko kuma da ka faɗo din kuma sai ka tazarce zuwa kwakware. Wai makaho ya faɗo daga kan bishiya zarce rijiya. Ko ga wannan shine tazarci. Wannan shine misalin mutumin da yawa Allah shirka. Allah ka tsare mu daga shirka. Allah kar ka bari mu yi maka shirka, mun sani ko ba mu sani ba. To shi yasa Allah ya ce waɗanda suka yi wa Allah madaukakin sarki shirka ta hanyar bautar dan maraki, to fushi zai same su daga wajen Ubangiji da wulakanci a rayuwar duniya. Allah ya ce wa kazalika najzil muftarina, haka nan muke sakan kawa duk wanda zai kago wani abu ya ce addini ne. Malamai suka ce wannan ayar tana cikin ayoyin da ke tsoratarwa akan bid'a. Shi dan bid'a al-mubtadi muftari ne, kago abu yake ce addini ne. Shi yasa shedan ya fi murna yaga kana bid'a fiye da kai zina. Yanzu shedan dan yaga kana zina bai jin murna sosai, ya san zaka iya tuba. Dan yaga kana shan giya ya san zaka iya tuba. Amma in kana bid'a zai yi dariya ya kwanta hankalinsa a kwance, ya san da wuya ka tuba. Kun san me yasa dan bid'a bai tuba da wuri fiye da mazinaci? Yanzu ka samu mutum mazinaci kace ka ji tsoron Allah ka daina zina, me zai ce maka? Sai ya ce saurara ka ji, zinan nan da na yi ne dan Allah ya bani aljanna. Haka zai faɗa? Zai ce zinan nan da na yi da Annabi Muhammadu ne koyi? Zai ce san Annabi ne yasa ni na yi? Me zai ce? Sharrin shedan ne. Allah ya ba mu ikon tuba. Kaga dan giya yana shan giya kace me yasa kake shan giya? Me zai ce maka? Zai ce hanyar Annabi Muhammadu ce? Zai ce ƙauna Annabi ne ta sa ni? Zai ce lada nake nema ko aljanna zan samu? To kaga wannan ana sa ran ya tuba. To shi dan bid'a matsalarsa bayan yayi bid'a ya kirkiro cikin addini, yawa Allah zanga zanga, ya fusatar da Allah, ya ce Annabi Muhammadu bai iya ba, shi yafi Annabi iyawa, ya damalmalu cikin zunubi. Kuma da ka zo ka masa wa'azi ka ce ka daina, sai ya ce zaka raba shi da hanyar Annabi Muhammadu. Wannan abu da kaga muna yi ƙaunar manzon Allah ta sa muke, san manzon Allah ne da ƙaunar Annabi Muhammadu. Wannan ya nuna kafi Abubakar ƙaunar Annabi Muhammadu, shi ne bai taɓa yi ba. Kafi Umar ƙaunar Annabi Muhammadu, shi ne bai taɓa yi ba. Kafi Usman, kafi Aliyu. Akwai wanda ce to ai su ba su da bukatan sai sun kirkiro, tunda Annabi yana raye tare da su. To amma ku da Annabi ba raye da ku, yanzu ku kuke da hurumin ku kirkiro. Addinin su daban ne, naku daban ne. Wa ya gaya maka? Ma lam yakun samma dinun fala yakunu dinan ila yawmil qiyamah. Duk abin da zamanin manzon Allah da magabata bai zama addini ba, zamanin sahabbai bai zama addini ba, zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina bai zama addini ba, ba zai taba zama addini ba daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. To matsalar dan bid'a kenan. In ka ce masa yayi bid'a, maimakon ya yarda ya gyara, sai ya ce maka lada Allah zai bashi, sai ya ce maka san Annabi Muhammadu ya sa shi, sai ya ce aljanna yake nema, sai ya ce ƙaunar Allah ya sa shi, alhali ya saba wa Allah. To ya za a iya tuba? Shi yasa ƙara baka yan giya guda 50 a ce ka tubar da su akan a baka ɗan bid'a ƙwara ɗaya a ce ka dawo da shi kan sunna. Kai da ka zo da sabon abu, mun tambaye ka Annabi yayi, ka ce bai yi ba, kuma za a samu lada? Eh, za a samu lada. To me yasa Annabi bai yi ba? Bai san abun ba ne shi yasa bai yi ba? Eh, bai sani ba. Kenan yanzu kai kafi Annabi ilimi, ka gano hanyar da za a tafi aljanna wacce Annabi bai san wannan hanyar ba. An ta mubtadi, sunan ka dan bid'a. A'a, Annabi ya sani, Annabi ya sani amma bai faɗa ba, bai koya wa sahabbai ba. Yanzu kana tuhumar manzon Allah da koya aikan da aka turo masa, alhali Qur'ani ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas.
إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da na aiko ka da shi, in ka ɓoye ɗaya cikin miliyan, ka isar da miliyan ba ɗaya, ka ɓoye ɗaya a waje na kaman baka isar da su gaba ɗaya ba ne. Shine fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. In Allah ya aiko da annabi da sako miliyan 1, sai ya isar da miliyan ba ɗaya, ya ɓoye ƙwara ɗaya, sauran da ya isar Allah ya ce ba su da amfani, sai ka isar da na aiko ka da shi gaba ɗaya. Kenan manzon Allah akwai abin da ya san zai kai mutum aljanna bai faɗa ba. Manzon Allah sai da ya faɗa wa sahabbai, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum anin nar illa amartukum bihi. Yace ba zan bar duniya ba, ban bar duniya ba, duk wani abu da zai kai ku kusa da aljanna ya nesantar da ku da wuta, wanda na sani sai da na umurce ku da shi. Babu wani abu da zai kai ku kusa da wuta ya nesantar da ku da aljanna sai da na sanar da ku, in ji Annabi Muhammad. Yanzu kuma ka yadda annabi, kai wannan nakan annabi bai faɗa ba, ba inda annabi ya ce a yi, ka yadda. Amma dan taurin kai da ɗan bidiya, ƙaunar manzon Allah ne, son manzon Allah ya sa muka yi. Shi yasa Allah ce wa kazalika najzil muftarina. Da wannan za mu rinka sakakawa kaskanci a rayuwar duniya da jahannama ranar tashin alkiyama. Da ita za mu sakankawa duk wanda ya kago wani abu cikin addini, kamar yadda suka kago bautar maraki a cikin addinin Annabi Musa a wancan lokaci. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa aljanna ta zama koma a gare mu. Sai a darasi na gaba za mu ji Allah ya yafe musu ko wani hali ake ciki. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Ana nuna mun lokaci yayi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.